A karo na biyu cikin shekarar 2026, Matashiya TV ta sake horas da matasa sana'o'in hannu domin dogaro da kansu. Daga cikin sana'o'in da aka horar akwai koyar da sana'ar Izal, car wash, shampoo da kuma shower gel. Wasu daga cikin waɗanda suka koyi sana'o'in sun bayyana cewar za su yi amfani da su don su dogara da kansu, ba sai sun jira aikin gwamnati ba.
Gaskiya zan tsaya da ƙafafuna sosai, ganin tsayin dakan na jajirce wajen na kama yin wannan sana'ar, saboda na ji daɗi, ina alfahari da ita sosai.
Gaskiya na ji daɗi kuma na yi alfahari sosai, na yi farin ciki a rayuwata da na kasance ina da ɗaya daga cikin waɗanda na koyi wannan sana'o'in. Domin a koda yaushe idan na ga wani ci gaba na rayuwa, ko kuma yanzu harka ce da duniya ta samu ci gaba sosai. To yanzu wannan sana'o'in ni ma na zama ɗaya daga cikin wanda na samu ci gaba, domin wannan sana'a za ta amfane ni, ta amfani iyayena, ta amfani 'yan uwana, kai ba ma su ba, har maƙotanmu.
Fata na ina ci gaba da gudanar da wannan sana'a, ina ƙoƙari ko da na koma gida haka, ina fatan in ɗora da wannan abubuwan da na koya domin kar ya tafi a banza.
Gaskiya sai dai in ce alhamdulillah, saboda mun zo mun koyi abubuwa da dama. Mun koyi, an koya mana car wash, an koya mana shower gel, an koya mana shampoo, duka mun koya, alhamdulillah, kuma mun gane sosai da sosai. Za mu bunƙasa ta. Yanzu mun koya, mun ga yadda ake yi, za a nuna mana yadda kowane measurement, ga adadin yadda zaka zuba da quantity ɗin.
Shower gel da shampoo da Izal da car wash. Alhamdulillah, an koya mana kuma mun koya. Insha Allah muna da burin mu ma mu je mu yi, mu kwatanta, mu nuna, mu nunnuna, a zo a siya, muna saidawa dai gashi.
Malam Umar A. Ahmad Ɗarimi da ya horas da su ya buƙace su da su kasance masu amfani da damar da suka samu ta hanyar haɓaka sana'o'in da suka koya don ganin sun dogara da kansu.
Yana da kyau duk wanda Allah ya sa ya samu dama na halartar wannan waje na koyar sana'a wanda aka gabatar a mujallar Matashiya TV, yana da kyau ya yi amfani da dama, musamman ya ga ya haɓaka wannan sana'o'in da ya koya, domin ya zamto sun dogara da kawunansu, ba sai sun jira kamar waɗansu ɗawainiya daga gida an musu ba ko da mazajensu ba. Shi ne da nake ga ya kamata a dage. Shi abu ko da kaɗan ne ka fara da shi, an ce babu rago sai maraya, ba naƙasasshe sai ƙasashe.
Wannan dai ba shine karo na farko da Matashiya TV ta saba horas da matasa sana'o'in dogaro da kai ba, kuma an ga dacewar hakan ne don samar da aikin yi a tsakanin matasa da yadda za a rage yawan matasa da ba su da aikin yi a cikin al'umma. Mansur Umar, Matashiya TV.